أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من أهل الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 84 a cikin Rimahu talifin Shau Umarul Futi ta game da wallahu bi fadlihi wa rahmati wani yaskina min bahrihi bi jahi man la yadiqu anil hawa. Muna tafiya akan menin yaya za a yi mutum ya zamo sufi, yaya za a yi a gini mutum ya zamo sufi. Don labarin sufanci daban, zama sufi kuma daban. Labarin sufanci yawancin abubuwan da ake ji, amma kana son ka zamo irinsu, fatashabbahu illan takunu mislahum inna tashabbaha birrijali falahu. To sai an bi hanyar da suka bi. Hanyar da suka bi nan kuma abu biyu ne: akwai wanda yake idrakinsa da aiki, akwai wanda kuma inaya rabbaniya tana jansa ta kai shi. Allah ya tabi ilai man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib. To idan mutum zai tafi akan ƙawa'idu na sufiya ga sharaɗai yanda ya kamata mutum ya yi don kar ya kwanto wa kansa ruwa, ya yi aikin, sai ka yi aikin i'malu fasairallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuna. Ka yi aikin, Allah ya ga aikinka, manzo Allah ya ga aikinka, muminai ma su ga aikinka. Mun tafi akan ƙawa'idu daban-daban daban, jiya mun lissafa kusan 10, to yanzu ma muna kan wasu. Wa amma huququl martabati, huquq haƙƙi na martaba, farbatun shi shehi yana da haƙƙi na martabansa guda huɗu. Al'ula, na farko, Allah ya tare da lahu ƙudwatan, kar ka bijirantar masa da wani. Awwalan, da farko, bistijlabin wasti'ilafin, ko jawowa ko korewa, wa husnul kalami, da kyan magana, Hatta izara, har sai mutum ya ga annallaha azza wa jalla, Ubangiji ya buwaya ya ɗaukaka, ba'asa ilaihi talmizan, ya tura masa talmizan, muridi kenan a nan, amma mustarshidan, mai neman a shiryar da shi, bi husnul zanni, ya tafi da husnul zanni, kyakkyawan zato, wa sidiki, da gaskiya, wal iradati, da irada. Dumma alaihi janahu ta'limi, sai a raba masa junahu ta'lim, wato fuffuken neman ilimi na sani, wal ishfaqi, da tausasawa, wan nasihatu, da nasiha, bi kulli shay'in yanfa'ahu, duk abin da zai amfanar da shi za ka yi masa, fi yarda rabbihi, cikin neman yardan ubangijinsa. Wa kullu talmizin, duk wani almajiri, mustarshidin, wanda yake neman shiriya, saƙahu Allahu ta'ala ila ƙudwatin, to Ubangiji zai kora shi wajen shehi. Falwiraji alƙudwati nazaran, sai dubi ƙudwan, ya kalle shi, fi ma'anahu, a cikin ma'anansa. Bayan an tura ka wajensa, kai kanka akwai aikinka. Ai malamai sun ce alala tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'uha bi bayanin, sai ce zaka'un wa hirsin wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustazun wa dulu zamani. Kaga ashe ilimin zahiri ma akwai ƙa'idodin da ake so. Sannan kuma Zarnuji ya sake faɗa cewa in da ka je neman ilimi, to in ka zo wajen malami, to ka saurare shi, kaman ka ɗauki lokatai kana sauraron irin iliminsa. Sannan in ka ji, sai ka koma wajen wani malami ka ji irin iliminsa, sai ka koma wajen wani malami ka ji irin ilimin da Allah ya bashi, saboda kar ka zo wajen wannan kana ganin shi ne shehinka, kuma ka koma wajen wancan, akwai rashin yarda a ciki. Amma gurin da ka ji karatunka ya dace zai fi ɗauka, to sai ka tsaya a gurin wajen wannan. To kaga baka fara ba dama, sai da ka tsaya ka bincika. Ana son ashe a ma'arifa ma kana da nazuru wale kasir laji'a ila Allah ta'ala, kuma ka nace kana roƙon Allah, ka roƙi Allah. Me za ka roƙa? An ya tawallahu fihi, Allah ya jibantar masa, Allah ya jibantar maka da wanda ya dace da kai. Eh, ka roƙi Allah, Allah ya baka dacewan wanda za ka yi zamo kai shine shehinka. Eh. Wa fil qabuli ma'ahu, kuma za ka karɓe shi bi husnul hidayati, da kyan shiriya, wa jamili siyasati, da kyakkyawan shugabanci. Suma la ya takallamu, sannan ba zai magana ba, ma tilmiz, da almajirin, illa wa qalbuhu nazirin ila Allah ta'ala, sai zuciyarsa tana kallon Allah, musta'inan bihi, yana neman taimako wajen Allah, alal hidayati, akan shiryarsa, lissawabi, ga dacewan alƙawlu wal amalu, da faɗinsa da aikinsa.
Wasani na biyu, husnul hulqi, kyakkyawan ɗabi'a, wasabaru, da yin haƙuri, ala waza'ifit ta'alimi, akan wazifan aiki neman ilimi, wal jafa'i tilmizi, da kuma haukan almajiri, wa hamlu ahlaqahu, da ɗauke nauyinsa. Fal kamilu, shi kamili, ya sa'u inda hunnaqisu, yana ya sau inda hunnaqisu, tawayayye yana samun yalwa, kamar ƙala Allah ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya faɗa linnabihi, ga annabinsa: wasbir nafsaka, kai haƙuri wa kanka ya Rasulallah, ma allazina yad'una rabbahum, ga mutanen nan wanda suke ambaton Ubangiji, bilgadati wal ashi, safiya da yammaci, yuriduna wajahu, wanda suke neman yaddan zatinsa. To kaga, wato ka ɗauke, ka yi haƙuri da su. In aka ce ka yi haƙuri, akwai abubuwa na wauta da yake zuwa. Akwai abubuwa ko wauta ko nukusani ko wani abun da ba a so yana zuwa. To in an ce ka yi haƙuri, akwai wani abun da aka yi maka ne, ko ake maka ko za a maka. Kaga wal qudwatu, shi ƙudwa shine shehi, warisun nubuwati, gadan annabta yake. Saboda haka in za maka wani abu na hauka, rashin hankali, to wa afu wasfahu, kai rangwami, ka kau da kai, kar kowane abu ka tunkara ka ce sai ka wargaza. Ba haka ya kamata ba, saboda manzo Allah, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. To haka gado yake na wirasa. Fi wazaif hidayati, cikin wazifa na shari'a. Wa qala Sayyidi Muhammad ibn Shaykh al-Mukhtar al-Kunti, Sayyidi Muhammad ibn Shaykh al-Mukhtar al-Kunti rahimahumullah ta'ala ya faɗa an su'alin sa'ilan, daga wani mai tambaya da ya tambaye shi, an ma'ana ƙaulu Ibn al-Arabi, akan ma'anan ƙaulu Ibn al-Arabi, min sharadil muridi, daga cikin sharadin muridi, iza dakhala manzila shaykhahu, idan ya shiga manzila shaykhahu, gidan shehinsa, an ya ja'ala manzilahu, ya sanya gidan, mislu qabarihi, kaman kabarinsa. La hadisu nafsahu bil huruji, kar ya dinga ba da labarin zai fita, ila ne ya mutu, har ya mutu. Wato gidan kawai in ka shiga, ana mana an ya kunu sakitan, ya zamo bil adabi. Malaman an ce a ƙa'idan ilimi, in mutum yana aunawa zai gane yadda abubuwan suke. Akwai wani malami yana zaune yana karatu, sai ya ga ɗan malamin sai yana wasa kan hanya, sai yanke karatun, sai natsu, sai na ba wa yaron ihtimami. Sai aka tambaye shi, me yasa muka ga kana karatu ka yanke, ka tashi a tsaye ta'aziman? Sai ce, na ga ɗan malamina ne yana wasa a kan hanya, shine sai na tashi saboda girmama shi. Ɗan malaminsa yana wasan ƙasa a zahiri kenan. To ya kuma a ilimin baɗi ne? Akwai bambanci, akwai bambancin adabi. Samun fankan nan. An gane? To, walau ta'ala lam annal haqa ta'ala, Ubangiji, la ya'amilu bi shani.
Allah baya mu'amala da mutum da zai ɗauki aiki, zai dinga yin aiki abu yanda ya ga dama. Izal abdu, shi bawa, bi hijrati ba'i'un li nafsihi, a hijiransa yana sayar da kansa ne min rabbihi, a wajen ubangijinsa. Kaga wanda ya sayar da kansa wajen ubangijinsa, ai ba wani motsi a kansa, ko babu. Waidu sheikh, shi kuma hannun shehi, na'ibatun an yadin rasuli, yana mai mazaunin na'ibi ne ga hannun manzan Allah. Waidu sallallahu alaihi wasallam, yadda hannun manzala na'ibatun an yadihi ta'ala, yana maiwa ne a hannun Allah. Yadullahi fawqa aydihim, wa aka gani? Hannun annabi ne, shine ma'ana. Qala ihbaran an bai'ihi, yana ba da labari daga kan kasuwancin, yadullahi, hannun Allah, fauqa aidihim, ya na hannunsu. Wa qala tabinan, yana fada tabinan lil bai'ati, wajen bayyanawa ga kasuwanci, watan sisan alaiha, da nassi akai. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah, inna Allaha ashtara, Allah ya saya, minal mu'minina, daga ran muminai, anfusahum, kawo kansu, amwaluhum, dukiyansu. Me aka saya a wajensu? Bi anna lahum aljanna, za a ba su aljanna. Da dukiyanka da kuɗinka za ka je ka tsare, ka taya, ka tsare Annabi Muhammadu. To tsare Annabi Muhammadu shine aka ba, sai aka saye ka da kai da dukiyanka gabaki ɗaya, aka baka aljanna. Eh, wannan shine. Fa bayyana Allah ta'ala ma'anal in iqadu albai, sai Allah ya bayyana ma'anan ƙulla ciniki, wa luzumihi, da lizimansa, wasu mai saman, sai Allah ya ambaci kuɗin, wal masmunu, da abin kuɗin, wal mushtari, Allah ya ambaci mai saya, wal ba'i'u, Allah ya ambaci mai sayarwa. Fasamanu, kuɗin, aljannatu, shine aljanna. Wal masmunu, abin kuɗin, nafsul mumin wa maluhu, shine dukiyar mumini, yaran mumini da dukiyarsa. Wal mushtari, mai saya, alhaqu, Allah madaukakin sarki. Wal ba'i'u, mai sayarwa, almuminu, shine mumini. Fa akrim bibi ati, ka girmama wannan ciniki, dilaluha Jibrilu, wanda dillalin da ke tsakiya shine Jibrilu. Wa mushtari fiha, mai sayan kayan, aljalilu, shine Ubangiji. Wal ba'i'u, mai sayarwa, abduhul jamilu, shine bawansa aljamilu, ma'ana mumini, ran mumini. Wa shahiduha, mai shaidan sayan, Mika'ilu, Azra'ilu, Mika'ilu da Azra'ilu. Wa katibuha, mai rubuta cinikin, Israfilu, shine Israfilu. Wasiqatu da aqdiha, mai inga tabbatar da kullin cinikin, at-tanzilu, shine mai saukarwa Ubangiji. Wal kafilu alaiha, wanda yake ɗaukan nauyi, annabi ar-rasulu, shine manzon Allah kuma nabi rasuli. Wala khafa'an, babu abu da ya buya, anna aqadal bai, ƙulla kasuwanci, alama yujibu inhilalihi, akan abin da ya wajaba wajen saukar da shi, mimma yunaqidul maqsudu, shine abin da yake warware abin nufi, mufsidun, yana ɓatawa da aqdal bai wajen ƙulla kasuwancin. Wani taslimul mubi'u, shi miƙa wuyan mai sayarwa wajibi ne, wa ma la yasihu taslimuhu, duk abin da ba za a iya miƙa shi ba, la yana ƙido alaihi bai ba, domin mu'aɗa na sayar maka ka saya karɓa shine cikan kasuwanci. Wal muridu, shi muridi bayo li nafsi, ya sayar da kansa ne, min rabbihi, ga ubangijinsa, musallimun lahu, ya miƙa shi ala yadi shekhihi, a hannun shehinsa. Wal mubi'u, mai sayarwa, iza aslama, idan ya miƙa ilal mushtari, zuwa ga mai saya, wajaba tahalli, ya wajaba ya fita daga abin da aka sa shi. Wa islamu, miƙawansa ilal mushtari, zuwa ga wanda ya saya, ya fa'alu ma badalahu, zai aikata abin da ya bayyana a gare shi. Fatadisul muridi nafsahu, to maganan muridi wa kansa, bil huruji, a ce ya fita, min tahta yadi shehi, daga hannun shehi, wa kanafa habanatuhu, da kuma lokacin da ya zamo yana cikin mallaka na habana, istiqalatun, to kaman zobe ne, libai'atin, ga bai'a, bi nafsi, ga kansa. Ka shiga ka fita, ai kaman zobe ne. To ya kamata in ka shiga ka shiga kana ciki, saboda komi za ka tafi ne a cikin umarnin da ake nufi da kai don neman nasara. Iska da habar ta'ala, domin Ubangiji ya ba da labari, amma yukhadawu bin nafsu almushtara, ga ya ba da labarin nafsul mushtara. Ran da ake saya, bi ƙaulihi, da fadinsa, ya yi tuhan nafsul mutma'inna, ya kai rai almutma'inna na tsatsi, yani allati sakanat ala nuzu'i, allazi sakanta, wanda ya natsu, anin nuzu'i, ga wajen cirewa, wal munazati, jayayya, irji'i, ki koma, ila rabbiki, wajen ubangijinki, radiyatan, kina yardaddiya, mardiyatan, mardiyatan, abin yadda, fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, ko wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Saboda ai an saye ka, saboda ka an sallama ka. Kaga ashe shiga hannun shehi da shiga gidansa to yana daidai da shiga cikin mubaya ne. Ma'ana shiga gidan a nan ka karɓi wuridin Shehu Tijjani. Kai dan gida ne gina, ai ka yadda ne, ka karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani, ka shiga gidan. To tun da ka shiga gidan, me ya rage maka? Ka bi umarnin da aka sa ka, ba ka yi abin da kake so ba. Ka bi umarnin da aka sa ka, ka sunkuyar da kanka, ka ba da komi da komi naka saboda sauraro. Haka haka ya kamata. Allazina lam yastaqilu bai'a, ga mutanen da ba su warware bai'ansu ba, wala yanqudu aqudatihim, ba su warware kuma alƙawarin da suka ƙulla ba, sai a ce wadkhuli jannati, ku shiga aljannata.
Wa qadin aqada ijmal mashayikh sufiya, akwai an ƙulla ijma'i na shehunan sufaye ala wujubil istislami, ga miƙa wuya lishehi, ga dukkan shehi, wa tsara bayna yadayhi, ka faɗi gabansa, kalgasili bayna yadil gasili, kaman gawa gaban wanda yake wanke shi, biduni taharrukin wala niza'i wala wala wala. Ko iza Shehu, domin shi shehin ɗabibun, dokto ne, wal muridu, shi kuma muridi, alilun, marar lafiya ne. Wa mahama tahkumul alilu, duk lokacin da za a yi magani wa marar lafiya, ala ɗabibi nafi alaihi ɗibbu, zai kore dukkan wani cutansa. Wal huruju min inda shehi, ana ma magani sai ka fita daga wajen shehi, ruju'a min al murid a darajahu, kaga rujuin fitan baya min al muridi, daga wajen muridin, a darajahu, ya fitar da shi ne. Allah ya kiyaye. Bal kace a Shehu huwal mukallafu, shi shehin shine wanda aka sa masa taklifi, bi tasrihil muridi, da tasrihi na muridi, mata la lahu la'ihun, matukan mai walƙawa ya walƙa masa silahitin ga gyara lil fidami wajen yayi. Faina radi'a, shi mai shan mama, mata fudima, duk in aka yaye mai shan mama qabla awanil fidami, kafin lokacin yayansa yayi, tadarrara gayatu darari, zai cutu, zai cutu. Eh, kaga yayi shekara 2 ne. An aka yaye shi ya wuce, an samu damuwa. In aka yaye shi bai kai ba, an samu damuwa. Domin abin da ake so a bashi, wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani. Da wa qada rabbuka alla ta'budu kenan. Akwai ayan da nake nema. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahra, da ɗaukan ciki da yaye wata 30 ne. To hamluhu wa fisaluhu, hamluhu salas wa fisaluhu salasuna shahra, ina cire wata 6, to a ciki ana aihuwa wata 6. Shine Allah yake magana. Kaga hamluhu wa fisalu, domin in fisalin yayan ana shayar da mutum ne shekara 2. Yawa, to shekara 2 ɗin kaga ya zo duniya a wata 6 kenan. Ko? Ya zo duniya a wata 6 kenan. To wata 6 da kwanaki ana aihuwar mutum kuma ya rayu. Amma wata 8 bai cika rayuwa ba. Eh, wata 8 bai cika rayuwa ba. Amma in ya wuce yana rayuwa. Ko wata 9, ko shekara 1, ko shekara 2, ko shekara 5, ko shekara 10, har ma wasu suna yin shekara 10, kamar watakila Imam Malik ya kai shekara 10 a cikin mahaifiyarsa. To irin wannan, idan aka zo in fiɗamin, in aka shayar da shi, kamar misali irin wanda suke saurin samun ɗaukan ciki, aka yaye shi da wuri, Da wuya ya yi lafiya, saboda bai sha abin da ake son ya sha na mizanin abin da ake so ya sha ba. In aka yaye shi zai cutu, zai cutu. Kaga ashe in fiɗamin yana zama cuta, kama annahu idza balaga amadul fiɗami, amma idan ya kai kwanakin yaye, kana aslahu bihi, abin da yafi alfidam sai a yaye shi. Walaysa zalika bil muwakkali ila sabi, wannan ba abin da ai ko wakilta shi zuwa ga yaro ba ne, wa inna ma huwa ila awliyaihi, zuwa ga waliyansa, wa nazarihim, tunda ai akwai waliyan, kaga dole sa idon yana kansu ne. Eh, ba dole yana kansu ne, ba yana kan aradi'un ba ne, ba yana kan yaron ba ne. Walaysa zalika bil muwakkili ila sabi, innama huwa ila awliyaihi wa nazarihim. Fakadhalika al muridu, to haka nan muridi, mata haraja bi nafsihi, duk lokacin da ya fita da kansa, wa miha, sannan ya yi kansa an shehin, a wajen shehi, qablu, tun kafin ya gama shan mama, ya yi kansa tun kafin ya gama shan mama, faqad arada halil adabi, to an tura shi ne kawai je halaka, ko ya tura kansa ya je halaka. Waje alaha nasbul ana'i wan nasbi, kaga ya zamo karan bara na bala'i da musiba. Eh, dan bai samu abin da ya samu ba, kuma yana tutiyan ya samu, kuma bai kai ba. Wa qallama aflahal muridu, kaɗan ne ƙallama da ɗalama. Eh, ƙallama da ɗalama yana zuwa gaba kiɗinsa ne. Eh, fili ne da fa'ili. Eh, nan ba za ka ci ga fa'ilinsa ba. Eh, ƙallama, ɗalama. Eh, wannan binciken da aka yi wa Shehu Ibrahim kenan. Wani fili ne yake zuwa ba shi da maɓuli fa'ili, sai ce ƙallama wa ɗalama. Jarabawan da aka masa daga garin Shehu Tijjani. Eh, na'am. Ƙallama aflahal muridu, da ƙyar ƙallama, da ƙyar da ka samu aflahal muridu, muridi ya yaye kansa, ƙallama ƙabla an awana fiɗami, tun lokacin yayansa bai yi ba ya tsira. Ana samu amma baya. Bal mata mata shekhahu, duk lokacin da shehinsa ya rasu, aw fassalahu anu aridun, ko suka rabu da shehin aridi, wa kana lahu na'ibun, yana da na'ibi, aw halifatun, ko yana da halifa, tu'inu alaihi, wanda zai iya taimakonsa, mulazamatu bi rasmi, to alizimce shi a rubuce, ma kana alaihi ma a shehi, ka riƙe mun wannan yaron ya gama hankali. Kar yana tare da shehin, daga shehin ya rasu ko wani abu ya faru, bai dawo da shi wajen wanda ya cancanci yadda za ya ɗora shi ba, aka bar shi, zai lalace, zai lalace. Eh, haka ne. To kaga wannan ƙa'idan ai ba san shi ba, ba san shi ba gaskiya. Yanzu yadda shehin ya rasu a yanzu, wasu sun tafi kenan sun zama shehanai, an yanta su. Haka ne, sun tafi sun zama shehanai, an yanta su, an yaye su tuntuni, ba yaye su ba.
In za su dawo su nemi suwaye kuma suka jibinci lamarin su ci gaba, a ƙara musu abin da ya cancanta kafin a ƙyale su.
Akwai wahala.
To, kaga kowa in ba ya sa ba, kowa zai ɗauko ƙatar rawani da a baya ko ya sa kaifiri, in ji Malam Hafizu Kwantagora, ya ce kaifiri shikenan sai ya shiga. Eh, shi ma ya zama shehin. Abin yana da haɗari, kuma abin dole ne a kiyaye, saboda kiyayewan mutum ya zamo mutum ya fi da kan kar ka kiyaye kuma baka zamo mutum ba. Allah ya kiyaye mu. Wa mata lam yakhlif na'iban, duk lokacin da ba a halartar da wani na'ibi ba, wala halifatan ko halifa, lazimu intiqalu ila al-murshid. Ka gani ko? Sai ya tashi sai koma wajen wani. Lazimuhu intiqalu ila murshidin, ya koma wajen wani murshidi, aw shehin ko wani shehi, yattakizu fi baqiyati sairi, shi kuma ya bi shi har ya gama sairinsa. Wallahu ta'ala al-muwaffiqul musaddadu. Allah shine mai datarwa mai katartarwa. Wa hasbuna, Allah ya isa mana. Wa ni'mal ma'in, Ubangiji shine mai taimakon, al-mus'adun mai ɗaukaka inta. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, Ubangiji shine mai datarwa, bi mannihi da baiwansa, lissawabi ga dacewa. Wai dai subhanahu al-marji wal ma'ab, Ubangiji wajensa ne al-marji'u wal ma'ab, makoma da makoma. Yayi. Amin.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya kare shi.
Amin.
Allah ya
In mun shiga da mu tsaya nan ko? Sai mu shiga sabon babi insha Allah. Amin. Allah taimake. Abin yana da wahala. Eh, amin. A wanda suke sauri su zamo shehanai ba za su so ba. Eh, amma ina ma da su yi haƙuri su kai gayan, to Allah za fi farin ciki da su. Domin in ba su kai gayan ba, kuma yanzu duk yawanci wannan waƙiyan abin da yake faruwa kenan. Duk mutumin da yake karatu, in yana karanta sufanci, kana tafiya ne kana ƙara hankali. Eh, kana ƙara gane meye a ciki. Akwai abubuwan da muka yi da shehi sai da shekaru tukuna, Allah na kai shekara 17 tukuna na riske su. Wallahi, wallahi ban san, na ji a bakinsa, amma in gan shi a rubuce in san abun, wallahi tallahi ban sani ba. Eh, da yawa na tafi irin wannan. Kuma to wanda baya binciken fa, ya za yi kenan? Kawai ya yarda. Ai ba kowa ba ne malami, amma in har za ka zamo ka yi jagora, to ya kamata ya zama akwai abin da in har an rubuta aka daga cikin wanda za ka yi jagoran al'umma, to kar ka yi ɗaukan yara rungume ni ka faɗi, kar a yi haka. Wannan shine mafi dacewa. Allah taimake mu. Akwai abubuwan da na karanta, ai kwanan nan na karanta a cikin littafin nan, ban taɓa ganin shi a rubuce na maganan Abdul Ali ba, sai a cikin littafin da shi shehun ya yi na Zaria.
Na 1982, 1972, wannan na babban dodon nan. To sai kwanan nan. To shi kuma irin wannan littafin ba kowa ne ma yake bin shi ba, balle ma ka gane. Wani ma bai san shi ba, kuma a cikin ɗariƙan yake amma bai san shi ba, sunan shi ma bai sani ba. To irin wannan akwai abubuwa, kuma dole yana da kyau ka ba da haƙƙin abubuwan sai ka shiga cikin abin da ya cancanta. Allah taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.